A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan tsarin iyali, ya za mu gina family ingantacce wanda zai tafi akan tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, koyarwar annabi sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan wasu mutane waɗanda suka haramta mutum ya aure su. Mun kasa su gida uku, muka kawo waɗanda suke ta hanyar nasaba, muka kawo wanda suke ta hanyar shayarwa, muka kawo kuma wanda suke ta hanyar sababi. Wato asali bai haramta ya aure su ba, sababi ne ya kawo suka haramta. Mun yi wannan magana dama, mun yi magana a wannan maudu'in, muna da ayoyi guda biyu. Ko ba haka? Mun yi magana akan aya ta farko, ita ce wannan da muka yi bayanin ta a karatuttukan da suka gabata. Aya ta biyu kuma ita ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqta wa sa'a sabila. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Ka san a wancan ayar da ta gabata ba mu yi magana akan wannan mas'ala ɗin ba, cewa matan mahaifi shin ɗa zai iya auren su ko ba zai aure su ba, mun yi magana a kai ba. Mun yi magana ne akan dai shi uba ba zai iya auren, daga cikin magana da muka yi a baya shine uba ba zai iya auren waye ba, ba zai iya auren yar ɗansa ba. To shin shi ɗa zai iya auren matar babansa wadda ba ita ta haife shi ba, misali kama a ce kishiyan mamarsa? Bai halatta ba, haramun ne. Shi ne Allah ke cewa wala tankihu, bismillahir rahmanir rahim, wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata. Allah ya haramta. Na haka matan mahaifinka dukkansu sunansu uwaye a wurinka. Na haka babu aure tsakaninka da su, ko da ko kai da su kuka rage a gidan duniya, babu aure a tsakaninku da su. Illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce wanda an yi wannan, sun yi wannan a can baya kafin annabi ya zo, addini ya zo ya haramta haka. Yin haka innahu kana fahishatan, yin hakan lalle alfasha ne. Allah ya kira haka da in mutum ya je haka alfasha ne, kuma wa makta, kuma zai jefa gaba tsakaninku, wato kai mahaifinka zai jefa da kai da shi gaba ta shiga tsakaninku, cewa ka auren mushi, za ka auren mai mata wadda ya saka misali, ko mai kama da haka. Na haka akwai maslaha akan haramcin yin haka din. Mutum baban shi ya saki mata ya je ya aura, kaga sai gaba ta shiga tsakanin ɗan da mahaifi. Kuma wasa a sabila, kuma lalle mummunan hanya ne ma wannan. Wannan ko da ma a ce addini bai haramta ba, ai kaga ko a al'ada abin yayi muni. Mahaifi ya auri mata ya saka, ɗa ya je ya aure, sai kaga abin akwai kunya, akwai muni, balle kuma Allah ta'ala ya haramta haka din. To da haka a taƙaice abin da muke so mu ce shine a wannan aya ta biyu tana magana ne akan haramcin mutum ya auri waye, ya auri matar mahaifinsa, wato kishiyoyin mahaifiyarsa. Dama ita mahaifiyarsa musallam dama haramun ne, mun faɗa tun a farko a nasaba cewa bai halatta ya aure su ba. To kishiyoyin mamansa su ma haramun ne ya aure su, sunan su iyaye a gurinsa. Ina fata an fahimta. Insha Allah za mu tsaya a karatu na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.